Rayuwa Top TV, tashar al'umma, ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen nan. A rahotannin da muke samu kuma, shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa ba zai taɓa ƙyale ƙasar Nijar ba domin ta dawo wata gangariyar ƙasa wadda za a dinga kwatantanta a nahiyar Afirka. Ma'ana dai, shugaban ƙasar na Najeriya ya bayyana cewa ba zai taɓa yadda da a dawo harkoki kamar da ba a ƙasar ta Nijar, tunda suka kifar da tsohon shugaban ƙasar ta Nijar Muhammadu Bazoum a kan karagar mulki, kuma hukumar ECOWAS ta yi musu umarnin kan cewa da su mayar da shi, suka ce ba za su yi ba. Har ta kai cewa hukumar ECOWAS ɗin tana musu gargaɗi da cewa za ta yaƙi ƙasar, amma suka bayyana cewa za su iya gwabzawa da hukumar ECOWAS ɗin da duk wasu ƙasashe da suka goya wa hukumar ECOWAS ɗin ta haɗin kan ƙasashen Afirka baya. Kai dai mai saurare, gyara zama domin jin wannan cikakken rahoto a halin yanzu. Haka zalika, idan shine farkon shigowarka wannan tasha na farko, ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun labaran cikin harshen Hausa zalla a duk inda kake a faɗin duniya. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa ba za a dawo a haɗe kamar yadda da ake ba a tsakanin ƙasashen guda biyu na ƙasar ta Nijar da ƙasar Najeriya. Ya bayyana cewa a yanzu ƙalubalen da ƙasar Nijar ɗin take fuskanta kaɗan ne ma daga cikin irin abin da za ta fuskanta a nan gaba a tunanin da yake. Duk da dai shugaban ƙasar ta Nijar Abdulrahman Tiyani ya ɗauki ƙudurin gyara ƙasar, don a yanzu ya fara shimfiɗa ayyukansa a ƙasar ta Nijar. Wanda shugaban ƙasar Najeriya yake cewa shi dai ba zai iya dawo da ma'amalar ƙasashen ba kamar yadda ake yi lokacin tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum. A yanzu dai ana tunanin za su iya sakin tsohon shugaban ƙasar ta Nijar Muhammadu Bazoum daga hannun sojojin. Ci gaba da kasancewa da wannan tasha domin samun ingantattun labaran.